ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai da 25 ga watan biyu shekara 2026. Wannan kuma in Allah yarda shine kaset na 127 kenan ko? Da 26 ko? Da 26 ko? 126. Muna karatu ne daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadith, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Makarantar da Malam Albani ya assasa domin da'awarsa, da fatan Allah ya da nufin malam. Tafsirin Alƙur'ani mai girma muke yi ga 'yan uwa mata, wanda taken karatun shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Muna ƙarshen suratul Hajji, wanda muna kan aya ta ƙarshe ne, lokaci ƙure mana, malam zai maimaita mana ita, sai mu tashi daga nan mu fada kuma sabuwar sura. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
To, Allah Maɗaukakin sarki ce, wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ku yi jihadi don Allah Maɗaukakin sarki. Ku kai ku komo, ku yi faɗi tashi wajen ganin addinin Allah Maɗaukakin sarki ya ci nasara. Kamar da muka gaya muku a jiya, in an ce jihadi a yaren Larabci ana nufin kawai faɗi tashi, struggling, yin ƙoƙari. To amma yare na shari'a da an ce jihadi ana nufin bugawa da abokan adawa don kare addini ko kuma don yaɗa shi addini ɗin, da kare kuma musulmi daga sharri. Kamar da mun karanta a baya cewa walaula daf'ullahi nasu ba'dahum ba'dan lahuddimat sawami'u wa biya'u wa salawatu wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. Cewa shi jihadi ana yin sa ne don kare masallatai da wuraren ibadu, kuma ba kan addinin musulunci aka fa ba, wani al'umma ce ta fara ba, dukkan al'ummomi da suka gabata suna jihadin su. To duka wannan aya tana ɗaukar wani ma'ana ɗin.
Faɗi tashi wajen kawo addini, wajen koyon addini ɗin, wajen kashe kuɗin gina addini ɗin. Idan kuma akwai imam da zai jagoranta, in ta kama a je jihadi, ai a je a jihadi, a buga an buga. To kuma Allah ce haƙƙa jihadi, ku yi jihadi haƙiƙanin jihadin, wato ku kai ƙwalƙoluwa mataki na iyakar ƙarfin abin da za ku iya. Ina fatan fahimta. To mun fara bayan da cewa ko da yake yanzu musulmi sun yi raunin da ba sa iya kafa gwamnati, ko ce ba su da gwamnati a hannu da za su iya kai jihadi din, kamar da muna ji muna gani Turawa suna ta nasu jihadi, amma na zalunci. Suna nasu jihadi na mene? Na zalunci, ba na adalci ba. Saboda kun ga a jihadin musulunci ba a kashe mata, ba a kashe mata. Duk da suka taru sai dai a jefa musu waina da nama masu je su ta dafawa, ballantana yara.